Bayan da muka yi fira da wannan matashi wanda mai gidansa ya haɗa shi da 'yan sa-kai, dalili yana zarginsa da ya ɗaukan masa wani abu. Bisa ga tuhuma. Wanda ya haɗa shi da 'yan sa-kai suka ɗaure masa hannuwa, suka masa ɗan banzan duka, da hakan ya sa hannuwan nasa suka lalace. Kasancewar yanzu baya iya amfanin komai da su, ko fitsari zai yi ko wata lalura zai yi wadda ta shafi hannuwansa, sai dai a masa, baya iya amfanin komai da hannuwansa. Haka wani bawan Allah daga garin Maiduguri da ya ga bidiyon sai ya kira mu a waya, ya ce zai ɗauki nauyin duk wata ɗawainiya da za a yi da shi. Take ya turo musu kuɗi naira 20,000 domin zirga-zirgar ababen hawa, kuma zai bibiye mu domin a ƙwato masa haƙƙinsa. Ga zantawar mu da su da kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam.
To, mai girma ciyama, ga waɗannan mutane wanda suka shigar da ƙorafi jiya akan wani abu da ke faruwa da ƙaninsu. To kuma na ga sun dawo yanzu. Me ke faruwa, ko kuma akwai wani haske ne da kan abin ɗinsu?
To, alhamdulillah, sunana dai Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna ɗan suna Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko muna ƙara yi musu subhanahu wata'ala godiya, wanda shi ya ba mu iko da dama ta aiwatar da wannan aiki a jihar Zamfara. Matsayinmu na 'yan adam, mu kare haƙƙin ɗan adam a jihar Zamfara, mu kuma bibiyi kadin haƙƙoƙansu. Wannan bawan Allah da wani uban gidansa wanda yake mai aikin gidan ruwa fiye wata kusan shekara 2, wanda ya sa an ka azabtar ya nakasa mai hannu. Yanzu ma gashi nan bayan an je neman shi an dawo, kahin a kawo nan ofishinmu ya ji gudawa, ana aje shi kahin yan uwan su kai inda yake gaba ɗaya ya zawo ya bata wandon shi saboda bai iya kwance wandon da kai ne. Yanzu ga nan duk a jike yake. Sai da yan uwan sun je suka ce mai kaga babu riba kenan, bai iya yawo shi kaɗai, bai kuma da yanci. Bayan mun aza bidiyon jiya, mun aika da takardar gayyata a gayyato mana shi daga wurin, sai ba a same shi ba. Yau sun dawo, mun tadda yaron mu a je a taho da shi, amma dai ba a same shi ba. Wanda yake shi yasa yanzu nan za mu gar zuwa police station, kira OC surveillance PO na sanar da, kuma yanzu insha Allah da yara na za a je wajen. Abunda muke jin daɗi ko alfahari shine kuma muna ɗora bidiyon nashi jiya, sai ga wani bawan Allah daga Maiduguri ya kira ni, ya ce ya tausaya sosai, ya ji cewa an ce yaron maraya ne, bai da kowa sai waɗanda yan mata guda biyu kacal ko kuma guda uku, ga ya sunan gehe, wanda yake ya turo naira 20,000 ga su, wanda su ne ya ce a ba su gudunmuwa, a haɗa shi da su ya waya, a ba su gudunmuwa shi don a yi zirga-zirga na mashin da sauransu, a je a fara establishing ɗin case ɗin. Kuma ya alƙawalanta musu, kuma ya alƙawalanta mana cewa ko nawa za a kashe wajen zirga-zirgar case ɗin, tun daga 'yan sanda har zuwa kotu har zuwa lauya, ya ɗauki alƙawalin zai kashe waɗannan kuɗi ba tare da mun san shi ba, ko ya san mu ko su sun san shi. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah shi ƙara muna ire-iren su a cikin ƙasashe daban-daban. Allah ya ƙara mana su a cikin Najeriya, a jihar Zamfara, a Gusau Local Government, masu tausayi, masu tuwali, masu son ba marasa galihu gudunmuwa, saboda hakkin kama idan an shi in baka da kokobo hakkin bai biyuwa. Kamar sanda ce, in ta liƙe sama, sai kana da sanda za ka jefa wata ta faɗo, ka ɗauki wadda ka so ƙara ta ka wuce. Haka idan an ka cuce ka, in fa baka da kokobo, babu yanda za ka nemi hakkinka sauƙi ma sai in ka zo wajen mu. Tunda ko hawan mashin, biyan san mace kotu, yin kaza yin kaza, kaga dole sai da hali ake yi, balle wa'annan na abinci suke nema. Saboda haka da izinin Allah za mu tsaye kan hakkin su sai mun ga abin da ya kwance buzu naɗi. Malama, godiya zaki da shi wannan bawan Allah da ya tabbata naira kuma ya ƙaulin ci gaba da biyo mu da ku ana bibiya wannan case ke ƙasar Maiduguri wanda ba mu san shi ba. Wannan ofis irin gudunmuwar da suka baku tun jiya zuwa yau.
Ba abin da zan ce yanzu sai dai in ce muna godiya da wannan hukuma ta Human Rights, muna mata godiya, Allah ya saka da alkhairi game da case da muka kawo akan ƙanina da aka illata bisa ga aikin da bai san yayi ba, an ɗora shi ga lahin da bai san yayi ba. Mun kawo kokenmu a Da jiya Juma'a mun kawo kokenmu, gashi nan kuma an fara mana aiki, saboda bisa ga 100, saman 100 mun ga kashi 50 bisa ga 100 ga aiki. Mun gani an fara muna, kuma muna godiya da hakan. Gashi nan an fara aiki ba ƙaƙƙautawa. Gashi nan tun jiya da an muna video call an aza, gashi har mun samu wani ya muna taimako na 20,000, kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna godiya da wannan hukuma mai alfarma ta Human Rights saboda ta muna ƙoƙari sosai. Mun gode, muna godiya.
Ko ni ina godiya saboda hukumar ga Human Rights sun muna ƙoƙari ga jiya. Cikin kashi 100 mun ga kusan kashi 50 na alkhairi da kuɗin gada an ka aiko mana, ba ma ƙasanmu ba, ƙasan Maiduguri ya turo mana 20,000, irin zirga-zirga, a je a yi zirga-zirga da kuma abun da ya ɗauka na nauyinmu saboda muna marayu. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah, Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.